أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine maganin jinnu. Yana maganin jinnu, yana maganin iska, kuma yana maganin miyagun abubuwa, kuma ko tsafi ne yana maganinsa da yardan Allah. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Idan jinnu ko iska sun dame ka, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan sirrin, za ka samu mafita da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a daina mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maka kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na bidiyo wasan fana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta Ayatul Kursiyu, Ayatul Kursiyu ana rubuta kafa 41. Idan aka rubuta sai a wanke, sai a sami ganyen magarya, ganyen magarya 40, guda 41 ake samowa. Idan aka samo ya bushe, a shanye ya bushe. Idan ya bushe a dake, sai a tankade ya zama gari. Wannan garin shine za a zuba a cikin wannan rubutun Ayatul Kursiyu din. Idan aka zuba sai a sha kafin a kwanta, sai a shafe jiki da ragowa. Irin kamar shafa, kamar wanka, irin wanka maganin na za a yi da ragowa. Idan aka sha sai a shafe jiki, ana so ya ratsa ko'ina a jikinka, a gurin da yake da tsafta da daddare kafin ka kwanta. Yana da kyau ka yi wannan aikin kamar sau uku. Idan ka yi yanzu sai ka kara yi, sai ka kara yi kamar sau uku. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za ka samu mafita daga matsalan iska ko jinnu ko wani miyagun abu, kuma ko tsafi ne aka yi ma. Ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin, insha Allah sai ka fita da yardan Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maka kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na bidiyo sun fana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sadi nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.